Yanzu haka dai wasu rahotanni sun bayyana cewa Sarkin Gobir ya rasu a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da shi. Rahotanni daga jihar Sokoto na cewa 'yan bindigar da suka yi garkuwa da Sarkin Gobir na garin Gatawa, Alhaji Isa Bawa, sun hallaka shi. A cikin wannan makon ne sarkin ya fito a cikin wani faifan bidiyo yana mai neman gwamnatin jihar Sokoto da ta biya 'yan bindigar kuɗin fansar da suka buƙata, inda ya bayyana cewa idan wa'adi ya cika ba a biya kuɗin fansar ba, za su hallaka shi. Makonni 3 da suka wuce ne 'yan bindigar suka yi garkuwa da basaraken a yankin Kwanar Maharba a daidai lokacin da yake kan hanya bayan halartar wani taro a cikin garin Sokoto. A hirarsa da BBC Hausa, Shu'aibu Gwanda Gobir, wanda shine magajin garin Gobir, ya ce labari ya ihe su cewa masu garkuwar da mutane sun kashe sarkin ne a jiya Talata. Labarin da na samu shine 'yan bindigar sun harbe shi tun a jiya Talata bayan la'asar, kuma waɗanda suka je tattauna biyan kuɗin fansar ne suka ga gawar sarkin a kwance, in ji shi. Ya ƙara da cewa zuwa lokacin da aka yi magana da shi ba su samu gawar mai martaba sarkin ba tukunna. Al'amarin satar mutane da neman kuɗin fansa na ƙara tsananta a 'yan kwanakin da suka gabata a wasu jihohin tarayyar ta Najeriya, duk da cewa mahukuntan ƙasar na iya bakin ƙoƙarinsu don kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar baki ɗaya.